Bismillahirrahmanirrahim. Sanadin Boko. Babi na 7. Na ce, "Anty, har yanzu baki wuce aure ba." Ta ce, "To in ban wuce ba Hafsa, ina mijin? Kwata-kwata na daina burge maza, sam ba sa jin sha'awata, sai 'yan yara wanda da na yi aure kan ƙa'ida na rantse miki Hafsa da yanzu ina da kamar ki ko ma wanda ya fi ki. Don haka shawarata da ke, ki daure ki haifi ɗan cikinki, ba ki sani ba ko shi kenan ƙwanki a duniya. Sannan ki yi aure tun da ƙuruciya. Aure ba zai hana ki boko ba kamar yadda mahaifinki ya ce. Magana ɗaya zan faɗa miki. Kada ki sake yarda saurayi ya taimaka miki game da komai na kuɗi, zai iya amfani da hakan ya cutar da ke, duk da na san akwai masu yi don Allah." Asabe da ke gefe cikin tagumi sai yanzu ta so tsoma baki. "Anty, wallahi ban taɓa zaton kina da matsala ba. Duk kallon da nake miki mijinki da yaranki suna ƙasar waje." Maganar ta sai ta ɗan ba mu dariya. Har likitar ta bar mu ta koma ɗakin ta ban daina mamakin labarinta ba. Duk kyanta, duk kuɗinsu, duk bokonta ta kasa samun miji. Lalle kuwa boko ya ja mata. Wata zuciyar ta ce min ba boko ba ne, wulaƙancinta ne ya ja mata. Ko ma mene, yanzu na fuskanci aure yana sama da komai. Washegari gida na shirya wucewa Kaduna, sai dai kuɗin mota ba ni da shi. Amma ba zan iya faɗa mata ba. Don haka na yi shiru, 500 ta bani wai na sha ruwa a hanya. Makaranta na koma na canza kaya na ɗauki kwalin wayata na nufi kasuwar masu waya. Ni dai ban tsaya ciniki ba don ba a cikin natsuwa nake ba. Ya ce 6,000 in ji mai siyar wayar. Ba ni kuɗin kawai na ce don na ƙosa in samu Munir in ji yacce za mu yi. Kai tsaye gidansu na dosa, ko unguwarmu ban sauka ba. Ko da mai gadinsu ya ce min sun fita da maman shi sai na samu can gefen gidan na zauna. Ko shekara za su yi su dawo su same ni, na faɗa cikin raina. Kusan awa 3 sannan motarsu ta dawo. Ta yi hon, mai gadin sai ya buɗe. Ban ɓata lokaci ba na miƙe na rufa musu baya. Daga inda nake tsaye ina hango ƙannen shi mata suna sanye da gajerun wanduna. Kai ba ɗankwali suna ta shiga da kaya. Ɗayar ce ta hango ni sai na ji ta ce, "Mom, ga wata can ko mai aiki ce." Matar ta waiwayo kamanninta sak da Munir. Haka ma ƙannen shi. Ta nufo ni, "Lafiya?" "Wurin Munir yayana ya aiko ni." Ta ce, "Wai me?" Na ce, "Abokinsa ne, zan sanar masa saƙo ne. Sun yi magana da Munir ɗin." Ta ce, "Ok." Ta nufi ciki. Tana ƙwala mashi kira. Ya fito daga cikin gida yana cewa, "Yes mom." Gani na ya sa shi yin wani turus. Ta ce, "Ga wata can wai yayanta ya aiko ta." Da sauri ya ce, "Oh, na gane, saƙo zan ba ta." Ya iso gurina fuska ɗaure. "Lafiya Hafsatu kika biyo ni gidanmu?" Na ce, "To ciki fa bai fita ba." Da sauri ya ɗora yatsan shi a leɓe tare da cewa, "Shh." Ya nufi gefen su gami da cewa, "Zo." Muna shiga ya ce, "Kina nufin cikin bai fita ba?" Na ce, "Wallahi." Ya ce, "To ki koma gida, zan zo anjima da dare in kai ki wani asibitin a fitar da shi. Wannan ba ta san aikinta ba." Na ce, "A gaskiya ba zan je a kashe ni ba." Don likitar ta yi duk wani ƙoƙari don ganin ya fita amma abin ya ci tura. Ta kuma faɗa min in na matsa cewa sai an cire to zan iya rasa raina. In je in ce ma Ubangiji na me? Ya ja tsaki, "To me kike nufi?" Na ce, "Shi ne na zo mu san abin yi." Ya ce, "To me kike ganin za a yi?" Sanyi na ji a cikin raina, Allah ya sa ya yarda. Na ce, "Ina ga mu haƙura in zauna can gidan likitar. Ko inna ba zan faɗa mawa ba, in na haihu sai mu yi aure." Ga mamaki na sai na ga yana dariya. A zato na zancen ya masa daɗi, kuma shawarata ta shige shi. Amma sai na ji ya katse tunanina da cewa, "Amma ban taɓa sanin ba ki da hankali ba sai yau. Kina zaton ko aure na yi yanzu nan da shekara 10 zan haihu?" Ya girgiza kai, "Ba zan haihu ba, saboda haka dole ne a cire wannan cikin. In kuma kin dage to ki je can ki nemi uban ɗanki." Da sauri na dube shi. "Munir, ka san me kake faɗa?" Ya ce, "I, ina da ja kan wannan cikin cewa nawa ne daga sau ɗaya shi ma ba cikin kwanciyar hankali ba amma shi ne ciki zai shiga." Baƙin ciki ya hana ni magana, idanu kawai na tsira mashi. Shi ma ni yake kallo, cikin harara gami da ɗaure fuska na ce, "Allah ya sani ni ba mazinaciya ba ce." Kuka ya ƙwace min, "Kai ne ka soma keta min mutuncina ka raba ni da 'yan matancina. Yanzu kuma ka bi ni da sharri. Allah ya isa tsakanina da kai." Ya matso kusa da ni, "Zan mare ki in kika zage ni. Banza butulu, duk taimakon da na yi miki da ƙoƙarin da na yi miki amma kin kasa gode min, shashasha. Kin zata zan kashe miki kuɗi a banza ne tsawon shekaru? Ki sani in kin ga kare yana shinshina takalmi to ɗauka zai yi. Ni ba ajinki ba ne ba don ki sani." Kuka mai ƙarfi ya ƙwace min. "Allah ya isa Munir. Dama yaudara ta kake yi ka ce za ka aure ni?" Ya yi 'yar dariyar mugunta, "Kin dai yaudari kanki." "To ai ni ne Ma zan yi Allah ya isa, tsawon shekara 3 zuwa 4 ina miki bauta. Ke da me kika taɓa saka min? Ban san lokacin da na yi kukan kura na shaƙo wuyan shi ba ina kuka ina cewa Allah ya isa. Shi kanshi ya yi mamakin yacce ya so ƙwacewa daga jikin shi ya kasa. Muryar mom ɗinsu muka ji tana cewa lafiya ke sake shi mana, mai ya faru? Na kasa magana sai wani irin kuka nake yi ina faɗin ya cuce ni. Ta dubi Munir, me ka yi mata? Ya ce ban fa ko sanya ba, daga aiko ta gurina ta shaƙe ni wai na mata ciki. Wani kallo mahaifiyarsa ta watso min sannan ta nuna ni da yatsa gami da cewa ke shiga taitayinki, tafi can ki nemi wanda ya miki ciki. Cikin tsananin kuka na ce wallahi shi ne ya min fyaɗe kuma da shi muka je asibiti likita ya ce ina da ciki. Ke ta ƙara daka min tsawa, fita a nan. Na ce ni fa ba inda za ni sai dai ya san yadda za ya yi da ni. Saukar mari na ji sannan ta ce fita ko in kira ma iyayenki 'yan sanda. Ta fita da sauri tana kiran Baba mai gadi. Ya iso ta nuna mishi ni. Baba fita da wannan, ba na son in kuma jin ko labarin an ganta a layin nan. In haka ta faru har da kai zan hukunta. Ya dube ni ya ce mu je. Na tsaya ya ce shige mu je mana. Ina magana kina kallo na. Na ɗago jajayen idanuwana na kalli Munir. Wani murmushi ya saki na mugunta sannan na ce akwai Allah. Na fita. Mai gadin yana biye da ni sai da muka fito ya ce yarinya kin yi kuskure. Ko da ban san abin da ya faru ba amma na san yadda na saba da abin da ya yi ta faruwa da wasu 'yan mata a gidan nan. Na dube shi, Baba mai ya faru da wasu 'yan matan? Ya ce samarin gidan nan da abokansu suna kawo 'yan mata ta hanyar yaudararsu da kuɗi su yi lalata da su. Na dube shi bayan mun fito wajen gidan, Baba ni nawa salon yaudarar ya bambanta da na sauran nan. Kuka ya sake sarƙe ni na ci gaba da cewa, shekara 3 da ɗoriya yana min ɗawainiya da sunan zai aure ni, kuma wallahi Baba fyaɗe ya min. Mai gadi ya ce kuskurenki shi ne zuwan da kika yi gidan nan. Ki kiyayi zuwa gidan samari ko ɗakin samari. Yanzu ki je ki yi haƙuri in ba haka ba za ki jawo iyayenki matsala. Kin san masu kuɗin nan ba duka ba ne suke da tsoron Allah. 'Ya'yansu su ne 'ya'ya, na wasu tamkar dabba suka ɗauke su. Shi Munir sau nawa yana samu na yana roƙona shi da abokansa wai in kai musu kuɗin gaisuwa gidajen 'yan matansu a matsayin ni ne ubansu. Na ce Baba ka je? Ya ce a'a. Ni nasiha na musu don ni ma ina da yara da jikoki. Tunda haka samarin yanzu suke yi. Su kai kuɗin gaisuwa don su ɓata yarinya. In ta ƙi su ce aurenta za su yi. Na san ko da ban kai musu ba sun je sun samu wani kuma ya kai musu. Ƙila ma sun cimma burinsu. Don haka ki je ki yi haƙuri ki kuma kiyaye gaba. Na ce na gode. Ko da wasa ba zan ce mai gadin nan ina da ciki ba. Tahowa ne ina mamakin kalaman Munir wai ya taimake ni don buƙatar shi. Dama haka halin maza yake? Dama Munir mayaudarin 'yan mata ne? Tafiya nake amma sam ban ɗauki hanyar gida ba ko cikin mafarki ai ba zan je gida ba. Zuciyata ta bushe. Na share hawayena na nufi babban titi. Kwatsam sai ga yayana Umar ya sauke wani a mashin. Cak na tsaya don mun riga mun haɗa ido. Cikin mamaki ya ce, Hafsa daga ina haka? Gabana ya faɗi matuƙa amma sai na kanne ban da wata damuwa na ce, na zo ne yau ko gida ma ban ƙarasa ba, gidan su wata na zo. Ya ce wace watan? Na ƙirƙiro 'yar dariya, 'yar ajinmu ce ta yo mana gaba da kaya, to na zo kuma bata ƙaraso ba. A take ƙaryar ta zo min, ya ce hau na kai ki gida. Muna cikin tafiya ina tunanin ban so na haɗu da Yaya Umar ba, sai ya jeho min tambaya. Hafsa sai na ganki duk a hargitse fuska a kumbure kamar kin sha kuka. Gabana ya yi mummunar faɗuwa amma don kada ya gano ni na ce kukan lafiya, ka san zaman mota kuma bacci na sha har na gaji. Ya ce irin ku ne ake sacewa, nan da Kano kin hangama baki kina bacci. Na ce cikin kwanakin nan ne ba mu samu bacci ba saboda karatu. Ko inna abin da ta soma tambaya ta shi ne lafiya? Cikin dariyar da bata kai zuci ba na ce lafiya innarmu. Na shige ɗaki na kwanta kan gado jim kaɗan Ummi ƙanwata ta shigo da kwanon alala. Ta ce anty ga shi, na amsa na aje. Ummi ta tsaya tana kallo na, ina zaton ɗan wasan da na saba yi mata ne ta ga ban mata ba. Inna ta shigo wai Hafsa lafiya na ganki kwatsam kuma kina zuwa kin zube a gado. Ban san yacce aka yi maganar ta zo min ba sai dai kawai na ji ina ba ta amsa. Innarmu gajiyar mota ce kuma dama ba ni da lafiya ne. Can ma muna ta sintirin asibiti shi ne aka ce in zo gida in nemi na Hausa. Cikin fargaba da tausayi ta ce ashe me ke damun ki? Sai kurum na ji bakina ya ce shawara da basir. Ta jinjina kai sannu Allah ya sawwaƙe. Jiki da jini haka ne. Ta ce ci alalar. Ta ɗaga murya Ummi, Ummi. Yarinyar ta shigo da gudu inna ta ce kira min Babangida in aike shi dattawa ya haɗo wa Hafsa maganin basir da shawara. Ta kwance haɓar zaninta ta ciro kuɗi ₦320 ta ce, ungo ka hau mota ka je layin dattawa gurin masu magungunan gargajiya, ka siyo mata maganin shawara da na basir. Ya ce to, ya amsa ya fita. Ba ni da damar in ƙi sha domin inna tsare ni take yi.
A cewarta tun ina ƙarama ba na son magani. Duk lokacin da zan sha ina sha da niyyar cewar Allah ya sa cikin nan ya fita, amma shiru. Sai ma tsananin amai da ya ƙaru gare ni da kuma kasala. Tausayin Inna yana sa ni kuka in na ga irin faɗi tashin da take yi gurin nemar min magani. Wata rana ina kwance ɗakin Baba amai ya sarƙe ni na tashi da sauri. Kafin na buɗe ƙofa na soma sheƙa shi. Baba ita ce ta taimaka min na gyara jikina ta kuma kwashe aman har na kwanta ta ce Hafsa. Na ce na'am na tashi zaune ta ce zo nan. Na miƙe na bi ta can ƙuryar ɗaki ta ce Hafsa ki faɗa min tsakaninki da Allah me ke damun ku. Gabana ya yi mummunar faɗuwa zufa ta keto min. Na ce me kika gani? Ta ce Hafsa na ga wasu alamu da suke nuna kina da ciki. Menene gaskiyar hasashena? A'a ba ni da komai. Tai tai da ni in faɗa mata gaskiya amma na dage kan cewa ba ni da komai. Don haka ta ƙyale ni tare da cewa shi kenan. Dama ke nake tunanin za ki ba ni haɗin kai domin innarku ba za ta fahimce ni ba. Na sani shi ya sa na miki magana. Na ce ni fa ƙalau nake. Don haka sai ta rabu da ni. Kafin sati 2 duk 'yan gidanmu sun gane halin da ake ciki. Amma ban da innarmu sam ba ta lura ba, ba ta zata ba, ba kuma ta tsammanin hakan za ta faru ba. 'Yan tsegumi har cewa suke mata 'ya'ya 'yar boko da jiki, yaya 'yar boko da jiki. Haka ta ce da sauƙi tana washe baki ita a dole an gaishe ni. Sannu a hankali zance ya soma fita maƙota sai ga shi ana shigowa duba ni. Ni ko koyaushe ina cikin hijabi. Baba Maimuna ita ce ta shigo duba ni yau ƙawar innarmu ce. Ƙud da ƙud ta kalli innarmu. Kin san zancen da yake yawo unguwar nan? Ta ce a'a. To 'yan gidanku sun fita suna yaɗa cewa Hafsa ciki ta yo. Inna ta miƙe cikin tsananin tashin hankali, wani ɗan sharrin ne, wallahi zan iya maka mutum a kotu. Maimuna ta ce saurara ki ji, kafin ki fita ki yi wata magana soma tuhumar ta tukunna. Innarmu ta ce haba Maimuna, sanin kanki ne Hafsa ba ta da rawar kai irin na 'yan iska. Sharri ne kawai za a mata, kin san ba ni da haƙuri, dole sai ba ni ba'asin wanda ya mata wannan sharrin. Maimuna ta ce don Allah ki bar zancen nan, amma Inna ba ta saurare ta ba. Ta fita tana faɗa wai yaya za a yi ta bar wannan zancen. Ana kallon 'yarta a matsayin 'yar iska. Kai tsaye sashin su Asabe ta nufa tana faɗin to munafukai magulmata masu zuwa lahira da ƙoƙon dambu. Za ku ce 'yata ciki ne da ita, to aniyar ku ta bi ku kuma insha Allahu 'ya'yanku ne za su yi ba tawa ba. Kanta aka fara ciwo da za a mata sharri kuma insha Allahu 'ya'yanku ne za su yi ba tawa ba. Kanta aka fara ciwo um. Asabe ta ce a ina kika ji? Mu nan dai ba wanda ya san haka. Inna ta ce rufe min baki munafukai. To na zo ne in muku gargaɗi zan maka mutum a kotu. Sai ta fito man da wanda ya faɗa mata. Ado ta ce maganar gaskiya ki binciki 'yarki don mu ma a maƙota muka ji. Inna ta ce ahaf na san duk inda aka zaga aka zago ku ne za ku faɗi wannan maganar kuma za ku amsa kiran alƙali. Gida ya hautsine Baba ya shigo yana tambayar ba'asi. Baba ta ce a'a 'yar rigimar yara ce ba sai ka ji ba. Nufin ta kada ya ji don ta san in ya ji sai ya bi diddigi. Amma jin zantukan sun cika gidan har maƙota sun soma zagayowa ya fito don jin ba'asin. Tun bai ƙarasa ba ya soma jin muryar su Ado na cewa an dai faɗa miki ki je ki tuhumi 'yarki ba ki zo ki tasa mu kina zagi ba. Ki ɗau mataki tun kafin lokaci ya ƙure miki, in sharri aka mata sai ki ji daɗin kaiwa kotun. Asabe ta ƙara da cewa in ko kin tafi yanzu kya iya zuwa ki ji kunya. Ya iso gurin ya ce zo, Baba ta Malam na kiranki. Don Allah ki yi haƙuri ki bar zancen nan. Wanda ya faɗa ba don kansa ba. Ta nufo ɗaki inda Baba ke kiranta. Ina ƙuryar gado tare da fatan Allah ya ɗauki raina yanzun nan. Baba ya dube ta. To in kin gama faɗan kira min 'yar bokon 'yar taki. Inna ta ce saboda Allah malam daga ciwo sai a yi mata sharri. Cewa fa suka yi tana da ciki. Ya ce ai ba abin mamaki ba ne kira min ita. Hafsa zo nan na fito. Ki shirya mu tafi asibiti. Inna ta ce malam asibiti suna ba da maganin basir ne? A can makarantar tasu fa sun yi na asibitin sun gaji, shi ne fa suka ce ta taho gida a yi na Hausa. Ya ce to ai ba matsala ba ce wannan, matsala ta in tabbatar da zargin da ake yi mata. Inna ta ce ai malam kai ma ka yarda za ta iya? Ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce ita ba mutum ba ce? Ya ba kanshi amsa. Ya ce mutum ce kuma baliga mai lafiya, don haka yanzu da bayanin likita zan yarda da duk abin da za ku ce. Nan take tsoro ya kama ni hankalina ya fi da tashi. Inna ta ce je ki shirya ku tafi asibitin, in ma har da ni ne sai mu je. Ya fita tare da cewa ina jiran ku waje. Na ce inna ki ce masa don Allah mu bar zuwa asibitin nan kin ji. Ta ce a'a ki shirya kin dai san halin babanki. In ba a je asibitin ba likita ya wanke ki ba ba mu da zaman lafiya. Na ce inna mu dai mu haƙura ba sai mu bar sa da Allah ba. Masu cewa ina da cikin. Ta ce shin Hafsa ko dai kina da cikin ne? Na zaro ido na ce a'a ni ba ni da komai. Ta ce to shirya mu je. Ga ruwa ki ɗauraye jiki. Na ce to.
A banɗaki tamkar in haura 'yar gajeruwar katangarmu in gudu. Domin na san yau idan muka je asibiti asirina ya gama tonuwa. Yau auren iyayena zai rabu. Na shiga uku. Kai, gaskiya littafin nan ya yi daɗi. A a a a, masha Allah. To masu saurare, bari in dakata muku a nan. Shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya. Amma gaskiya ya yi daɗi. Maganar Allah.